Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sadiq Sani Sadiq ya soki gwamnati kan sabuwar cutar da ta shigo. 'Yar jaruma Sabira ta shigo fim. Dan yaudara ya sake shiga hannun 'yan sanda. A kwanakin nan masana kiwon lafiya da mahukunta ke bayyana ɓallewar sabuwar cutar corona mai hatsari a duniya da har ta ɓulla Najeriya. Wannan ake ta cece kuce kan batun. Wasu na kallon lamarin a matsayin ƙanzon kurege, yayin da wasu kuma suka shiga taitayin su ta hanyar karɓar rigakafi. Shi ko jarumi Sadiq Sani Sadiq ya kalli lamarin ne a matsayin wata hanyar sake kuntatawa talakawa da wadata kansa da shugabanni ke amfani da shi, inda ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar yin wasu rubuce-rubuce a shafinsa na Instagram. Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Na zaci an daina wanga iskanci mai suna corona, ashe dai ana nan ana kai. Sai da na zo zan yi tafiya na gano ba za a daina ba har Mahdi ya bayyana. Kafin ku shiga jirgi za a ishe ku da social distance, a ishe ku da face mask, amma kuna shiga jirgi za a haɗe ku guri ɗaya kamar dankali, sannan kuma a bari ku cire face mask ku ci abinci. Amma ina ga kamar babu ita a cikin jirgi ne ko? Babban abin da ya ɗaga min hankali sai ma da na sauka Ghana. A nan jikina ya ƙara sanyi. Na tabbata wasu ƙasashen sun maida ta hanyar kuɗin shiga ne. A Ghana ba za ka shiga ƙasar ba sai ka biya $50 idan kana da ECOWAS passport kenan. Idan kuma daga wasu ƙasashen ka zo, to dole sai ka biya $150. To tsakani da Allah, yaushe za a daina karɓe wa mutane kuɗinsu akan wanga iskanci? Bayan wasu 'yan kwanaki kuma da aka bayyana ɓullar sabuwar cutar da haɗarinta, sai jarumin ya sake fitowa ya rubutu a karo na biyu, inda ya rubuta cewa: "Ni na rasa gane kan irin wanga tsiya, wai mutanen dai sun dage sai sun wargaje duniya, musamman Afirka. Shikenan ba gaira babu dalili ana son sai an ƙaƙaba mutane talaucin dole. Muna ji muna gani suna son sai komai ya sake tsayawa cak. Mu dai ayi haƙuri a ba mu mu ji da abubuwan da suka addabi arewa ma na rashin tsaro. Duk da haka bai ishe su ba, za su ƙaro mana wata masifar, a zo ana garkame garuruwa ba gaira babu dalili. Za su ƙara hargitsa tsohon da su ida cinye 'yan kuɗaɗen da ba su cinye ba. An je an yi sabuwar rigakafi, dole sai mun sake sayi, mu sake cin bashi. Allah ka san su, ka san mugun ƙudurin su, Allah kai mana maganin su." Kamar da wani daga masu tsokaci a lokacin da muke karanta labarin ɗan Hauwa Waraka ya ce TikTok ta fito da 'ya'yan jarumai kwanan nan. Magana haka take. Domin a nan ma wata jarumar TikTok ce da ta yi shura a dandalin mai suna Maryam Mintete ta bayyana kanta a matsayin 'ya ga jaruma Sabira ta gidan Badamasi, wacce wasu suka sani da 'yar auta.
Sai in ji tausayi na mama ya kama ni, ku tuna ɗaukar ciki da haihuwa sai mama, ku tuna raino zama jikin uwa sai mama, ku tuna jure ki.
Sai dai kamar yadda aka saba, ita ma ta samu ƙalubale daga mabiyanta, inda wasu ke musantawa, wasu na ƙaryata ta. Sai dai ita domin tabbatar da mutane alakarta da mahaifiyar tata, bidiyo ta sa mahaifiyar tata ta yi, inda ta bayyana ita ce mahaifiyar Maryam, kuma ita kaɗai ta haifa kamar yadda za ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mutanen TikTok, gani ga mamana, na dawo gida lafiya alhamdulillah, wanda sun ce ba ta ba gata mamana gata. Umma ki magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ine muku fatan alkhairi. Maryam dai 'yata ce.
Ya kuke?
Ko wasu suna cewa daman wai ba 'yata ba 'yata ba, wallahi ita kaɗai garan ya guda ya albarka.
Wallahi lafiya.
Wallahi 'yata ce Maryam Intete, 'yata ce.
Yawwa. To kun ga mama na farin ciki na.
Aiki ne shine nace ta zo ta ga yanda muke ayyukan.
Mun zo muna kallon aiki.
Tana kallon yanda muke aikin mu. Dukkan ku ne muku Allah ya sa muku albarka a lamarorin ku, Allah ya tsare mana ku, ya kare mana ku.
Amin.
Na gode.
'Yan Saudiya ga dai mama na nan duka na kawo musu saƙon gaisuwa a wurin. Na gaya mata saƙon gaisuwan ku, ta ce tana amsa, ga ta nan.
Gaskiya.
Yawwa.
Na gode wallahi, Allah ya
Ya daga Allah.
Amin.
Idan mun fahimta daga zancen Maryam da kuma wasu bidiyos da muka gani a shafinta na TikTok, ya bayyana Maryam mazauniyar Saudiya ce wanda a can ta yi shura a TikTok kafin ta bayyana mahaifiyar tata, wanda kuma yanzu ta zo Najeriya gurin mahaifiyar tata da niyyar ta bi sahun mahaifiyar tata a sana'ar da take na fim. Amma sai dai ita ba kulɓata jambaki za ta yi har haɓa zuwa hanci ta kwaikwayi mahaifiyar tata ba. Nata layin ta kama na fitowa a jaruma sak kamar yadda za ku ji a wata hira da ta yi da ƙawarta ta salon interview ta kuma ɗora a shafin nata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da babbar baƙuwarmu Maryam Intete, wato jaruma a masana'antar Kannywood. Muna son mu san wace ce Maryam Intete.
Amma
Alaikum salam yan uwa abokan arziki. To, Maryam Intete dai wata baiwar Allah ce wanda ni ba ruwana da harkar mutane, kuma 'yar gidan 'yar auta 'yar wasan Hausa. Kuma ina son masoyana, ko ma waye ne shi ina ƙaunar shi.
To masha Allahu, a wani gari kike?
Eh, Maryam Intete ina zaune a Najeriya a garin Kano.
To masha Allah, masha Allah, 'yar Kano ce kenan. To muna son mu san wace irin fim kika taka rawa a kai.
Eh, to masha Allah, yanzu haka muna cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, an fara ma yanzu haska waƙan shi kafin kuma ƙarashin fina-finan su fara fitowa.
Muna son mu san yaushe Maryam Intete ta shiga masana'antar Kannywood.
Dawowa na ne daga Saudiya, ban daɗe ba na fara shiga masana'antar Kannywood. Don haka kuma ku dakace mu, akwai fina-finanmu da za su fito kwanan nan, ine muku albishir da su. Akwai fim ɗin Naja'atu da zai fito, Mahaifiyata Ne Sila, ina muku albishir da haka.
To masha Allah, mun ji wannan. Yanzu menene babbar burinki a rayuwa kiga kin ci gaba?
Eh, babban burina a rayuwa shine in zama cikakken 'yan fim, kuma in ci gaba da karatuna, kuma in taimaka wa waɗanda ba su da shi, yani na ƙasa na kenan. Shine dai babban burina gaskiya a yanzu.
To wannan buri ne mai kyau, to Allah ya taimaka. Mun gode.
Daga nan bari mu tsallaka hedkwatar 'yan sandan Kano da ke Bompai, inda wannan matashin da muka kawo muku bidiyon shi da ke yaudarar 'yan mata yana sace musu wayoyi. Bayan bayyana sa shafukan sada zumunta, sai ga dandazon mata sun cika ofishin 'yan sanda, kowa da complaint ɗinta, cewa ita ma ya mata wannan salo nashi. Inda bayan waɗanda suka ce sun bar shi da Allah ba za su ci gaba da bibiya ba. Akalla aka samu mutum bakwai da suka tsaya kuma suka ba da labarin yadda ya yaudare su, ya kuma amsa laifinsa.
Jama'a, assalamu alaikum. Suna na DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, akwai wani ƙorafi da muka samu daga wata baiwar Allah akan cewa wani saurayi ya zo gidansu ya nuna mata cewa yana santa, wanda har ma ta sanar da iyayenta, wanda kuma daga baya wataran sai ya ga wayar hannunta, sai ya ce ai zai canja mata waya, wai zai siya mata babbar waya. Ita ta ɗauka ma magana ne na wasa, sai ya ce wai wayan waye ya fi na kowa girma a gidan, sai ta ɗauko na ƙaninta ta kawo masa, ya riƙe wayoyi guda biyu. Daga nan kuma sai ya ce mata kash, ai ɗan mukullin mota na neme shi na rasa, saboda haka ku taya ni a duba. Sai ta ce dama kana da mota ne? Sai ya ce eh, wai ai yayi fakin ɗin motar a can bakin titi, wanda ya ce to da Allah a taimaka a je a duba, wanda sun dukufa wannan yayi nan wannan yayi can ana duba ɗan mukullin mota, shi kuma ya samu wani lungu ya gudu da waɗannan wayoyin nasa guda biyu, tun daga nan ya kashe waya. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa SP Abdulrahim Adamu, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan matashi yake barawo a kamo shi, wanda Allah maɗaukakin sarki a sintiri da aka faɗaɗa, wanda kwamishina ya bada umarni aka cafko shi. To gashi dai kuma ya tabbatar mana da cewa ƙwarai kuwa shine, kuma ba ma iya wannan yawa ba, yawanci yakan yi wa 'yan mata hakan da sunan soyayya. To an ce fa waƙa bakin mai ita, aka ce me?
Tafi daɗi.
To bismillah, me sunanka da ƙarfi?
Sunana Muhammad Saifullahi.
Na'am?
Sunana Muhammad Saifullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
Da ƙarfi, a ina kake da zama?
Shekara ta 22, ina unguwar Ja'in.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari me kai ka zo nan.
Abin da na yi kamar yadda kai bayani shine abin da zan maimaita. Na ce ina son ta kuma da gaske ne ina son nata. To kuma bayan na je sai muka yi magana da ita cewa akan zan canza mata wata wayan. To da na yi magana da ita akan zan canza mata wayan, bayan sun bani nasu guda biyu da ita da kananta, kawai sai na tafi da su.
Me kai da wayoyin?
Ya lokacin da na tafi da su, gaskiya tunani na sai ya bani cewa to kawai tunda dai suna buƙata an canja musu wasu, bara na sai da wa'annan kawai. Shine abin da ya A ban gaya musu gaskiya.
Ka gaya musu hakan ko kawai guduwa kai? To a taƙaice, tunda kaga ka san abubuwan da ka gaya mana, 'Yan matan da ka irin wannan yaudara ka yi satar wayar su sun kai guda nawa?
Za su kai guda huɗu gaskiya.
Gaskiya fa?
Da daɗewa ne guda biyun, wannan guda biyun ne dai kwanan nan.
To na bayan me kai da su?
Su ma dai kusan abin da ya faru.
Kai baya ba mu labari mana, su nasu wayancan na bayan da ka karɓa me kai da su?
Su ma dai gaskiya sai da su ne.
To me kai da kuɗin?
Eh to, ka san dai mutum ba za a rasa shi da wasu uzurrurruka na rayuwa ba. To wannan abubuwan ne dai gaskiya abin da na san na yi da su.
To ba mu labari, ya ka ji a jikinka lokacin da ka zo hannu?
Gaskiya na ji wani iri haka dai, yanayin nadama ta sauka sosai a tare da ni. Wanda yana fatan cewa insha Allahu rabbi irin haka ba za ta sake faruwa da ni a rayuwata ba.
To a yanzu gashi irin ku in mun kamo ku mun zo nan kun ce mata kuɗi haka, sai kaga mun saki bidiyon ku 'yan mata da yawa za su iya gane ka.
A'a, wannan abin da na gaya ma shi.
A to za mu duba mu gani, kai yanzu wannan abin da kai daidai ne?
A'a, gaskiya ba daidai ba ne.
A ganin ka kai laifin nan da kai me kenan?
To yaudara za a ce dai ko ya zan fassara abin?
A to ai na ga yaudara ita ce in ka zo ka ce kana son ta zaka aure ta, sannan ka gudu, shine yaudara. Amma yanayin da ka zo kuma ka karɓi waya ba.
Da zambe cikin aminci ko?
A to ai kai nake tambaya tunda kai ba.
Yaudara ne da zambe cikin aminci a yadda.
Me bambanci abin da kai da sata?
Gaskiya ba su da tazara da yawa.
Eh?
Kusan ba su da tazara, ba su da tazara sosai.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya sa a gudanar da bincike na kwakwaf. Da zarar an kammala bincike wannan fa za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya zama izina. Saboda haka al'umma ana kula sosai kuma ana kiyayewa, musamman 'yan mata, a kula da samarin da suke zuwa gunku. In mutum ya zo wurinku da sunan soyayya, saboda sha'ani na tsaro a san wane ne, a san kuma daga ina yake. Dina mutum ya ce a ɗauki kuɗi a bashi ko a ɗauki kuma wasu wayoyi a bashi, to kai ma kun san inda abin ya nufa. Saboda haka Ubangiji Allah ya kare mu. Masu shiriwa a cikin su, Ubangiji Allah shirye su, wanda kuma ba za su shirye ba, da Allah ku ci mu da addu'a, Ubangiji Allah haɗa su da 'yan Operation Puff Adder.